Jama'a masu bibiyar wannan shafi na Kanawa Rediyo, assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci daga nan unguwar Kuntau a wannan safiya ta ranar Juma'a, inda aka sami ibtila'in wani gini ya rusa yayin da ma'aikata ke tsaka da yin aiki a cikin wannan gida, kuma wanda a yanzu haka kamar yadda kuke iya gani tuni aka sami mota domin da za ta haƙe wannan gini da ake tunanin cewar akwai mutane kusan kimanin 11 da suka makale a cikin wannan gini, wanda kamar yadda kuke gani yanzu an ciro daga cikin wannan 11, kafin mu kawo muku an ciro guda ɗaya da ransa wanda tuni aka kai shi asibiti. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu an ciro ƙarin na biyu wanda shi ake sa ran cewar za a kai shi asibiti domin tabbatar da cewar yana raye ko kuma babu. Amma dai kamar yadda abubuwa na zahiri suke nunawa, shi ma rai halinsa, wanda kuma kamar yadda ake gani tun dai jami'an tsaro daga ko ina daban-daban na jihar Kano suna wannan guri da hukumomin da ya kamata a ce suna wannan guri su ma dai domin tabbatar da an yi wannan aikin ceto yadda ya kamata. Ina zuwa, bara wannan mota sai ta wannan mota fita za ta yi. Wannan na garanti. Ina ta amma so muke sai motar nan ta shiga nan, saboda duk abin da zai faru shi ma ba mu riga shi zuwa sai mota ta shiga yanzu mutum ɗaya ne ya fito. Idan muka jira yanzu dole sai ya jira daga nan har azahar, dole in kana son tirela sai ya tsaya. Tunda wannan mota tana nan mintuna ƙalilan ne yanzu ana gama buge katangar nan za ga an fara zare. Wai wanda aka ciro wannan nan yana da rai ne?
Eh, guda ɗaya yana da rai.
A wancan ɗayan fa ba a ciki aka ciro shi ba.
A guda ɗaya ne yanzu aka fito da shi tun da farko ne aka fito da shi tun da farko yana da rai.
Eh. To wannan motocin me suke yi? A fita a kai shi asibiti mana.
Ba mai an ba su
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Banza a Najeriya an ciro mutum ya gama wahala mai zai mai.
Wannan inda zai kamata wallahi wannan a cire shi duk gaba ɗaya ginin nan. Kamar yadda kuke gani kai tsaye a wannan shafi namu na Kanawa Rediyo, yadda ake ci gaba da aikin ceto kenan, wanda kuma yanzu gashi guda daga cikin waɗanda aka ciro wanda bai mutu ba gashi ana neman yadda za a kai shi asibiti. Kuma dai kamar yadda aka sani yanzu haka shi ma guda daga cikin wanda ya jagora ko kuma ya ɗebo yaran da suke aiki a wannan guri, wato ɗan kwangilar da ke aikin ya zo wannan guri, wanda shi ma shine wannan ake ƙoƙarin fito da shi daga cikin wannan mota wanda ya yanke jiki ya faɗi.
Ka ga shi ma bai fito ba. Ka gani?
Shi wannan faɗa me ake da shi?
Ai 'yan sanda ne.
Ga wani can za a Fito da su kenan.
Mutum uku ne. Biyu sun mutu, ɗaya na da.
Wannan na ƙarshen bai mutu ba.
Ok, mutu ba? Bai mutu ba, mai faran rigar ne.
Bai mutu Ai wannan ba suke wait, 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 ga wani.
Kuma wannan da aka dora yanzu ne.
Wani aka ɗauko shi.
A ba za a bi shi da wannan kawai. Ba sai a bi shi da wannan ba?
An kawo mai ba, eh. Su je. A dawowa za su.
An ce su je kawai.
Yau.
Ni zan ɗan bar gurin nan, ka san area nan suna samun wuta over ko? Kaga nan gurin ba gurin zaman ka ba ne. Amma na ji suna cewa an ji an cire fuse.
An ce sun ce sun cire fuse. Kamar yadda masu kallo a daidai wannan lokaci kuke gani, muna kasancewa da ku ne tare da ni Abdul Jabbar Ismail Ɗan Ile daga nan unguwar Kuntau, inda aka samu iftila'i na gini da ya ruftawa wasu al'umma da suke gudanar da aiki a wani gida da ake ginawa mai hawa biyu, wanda kuma kamar yadda ake gani tun da misalin ƙarfe 10 da 'yan mintuna na safe wannan rana lamarin ya faru, wanda mun zo kuma kun ga yadda aka ciro wasu daga ciki, yanda yanzu aka ciro mutum uku daga cikin waɗanda wannan baraguzan gini ya rufta da su. Kuma waɗanda suke gurin sun ce akalla akwai mutane 11 da ake zargin suna cikin wannan gini da ake yi a wannan unguwa ta Kuntau. Kuma kamar yadda al'umma suke bayyanawa waɗanda suke gurin, ana zargin ginin na wani ɗan siyasa ne a nan jihar Kano, wanda kuma tuni dai gashi yanzu kamar yadda kuke gani jami'an tsaro na 'yan sanda suna wannan guri, kuma da jami'an tsaron hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa wato Road Safety su ma suna wannan guri, da su kansu jami'an hukumar kiyaye wato gobara kashe gobara ta jihar Kano ta gwamnatin tarayya dukkaninsu suna wannan waje, wanda kuma shi kanshi shugaban ƙaramar hukumar Gwale kamar yadda aka bayyana yana wannan guri da shi da mataimakinsa, wanda suke tsayawa domin dai dakon ganin al'ummar da za a fito da su daga cikin wannan guri da ake ta ƙoƙarin ciro mutane daga ciki, wanda kuma gashi mota ma da ake aikin titi da ita na Kuntau sun sake ta, ko kuma za a iya cewa sun kawo ta domin yin aikin taimako, wanda mota tana ta ƙoƙari domin lalubawa da haƙawa a kawo ɗauki ko kuma a ciro waɗanda suka makale a cikin wannan rami. Kamar yadda kuke gani shugaban ƙaramar hukumar Gwale ne nan da tawagarsa ta kansiloli da mataimakinsa, su ma sun ƙaraso wannan guri tun da lamarin a ƙaramar hukumar Gwale yake, wanda kuma gashi dai ana ta ƙoƙari ganin yadda za a yi a fito da waɗanda suka makale a cikin wannan gini. An ciro wani? To kamar yadda kuke iya gani gashi yanzu an ƙara samun nasarar ceto wani guda daga ciki, wanda kai tsaye masu bibiyan ba za mu iya ba ku tabbacin cewa mutum yana raye ko yana mace ba, sai dai alamu da ke nuni za mu dinga faɗa, saboda wannan hurumi ne da likita ne yake da ikon tabbatarwa, wanda kuma gashi can tuni ana ƙoƙarin zagayawa ta can ɓangaren a fito da shi wanda aka ciro, wanda shi ne na huɗu daga cikin waɗanda aka yi nasarar fito da su daga cikin wannan baraguzan gini.
Ai ka san iya tafiya ka gane? Ba nake magana ba, sai an mana. Ai shi ne. Ka gane? Ai na ce a haska shi ne, ai kana ji, ai su a fil ɗin suke. Kuma misali duk wani abu ba kai ka koya mai ba, ba kai ne ɗan jarida ba, to sashin ko da misali ba shi ba ne ba ka buɗe kyamara ba sa masa. Ka fahimci me nake nufi?
Gashi can an fito da ƙarin mutum ɗaya na cikon huɗu da aka samu nasarar cetowa, wanda shi ma gashi can ana ɗora shi a motar hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa domin kai shi asibiti.
Bari wa bai su magana shi za ta yi.
Eh, amma so nake muke nan ta fara, saboda yanzu visitors ɗin mu za su dawo.
Ai shi
Fake details, sai da mu expectation.
A'a, dama ai kai ma ka san ba za ka samu good information ba face kawai kaga ko an gama blanda zai maka kawai ya zo kawai kai ma ka san menene. Shi sa ka ji na ce a yi. Ka fahimce ni kun ga?
Amma har kullum abin da nake so gane, da ka je wajen ɗan mutum za ka ci haƙuri shi ce a'a ya gaya maka cewa ba yanzu ya kamata a yi. Cin fuska ne a gurin gwara shi yake so.
Shi yake so a mai. Eh mana, ai ba fa Fatihu ba ne. Shi ya ce ma in na tun zan tattaro mu na ce bari in kira mu. Ka gane?
Je ka in kuna yin ready kawai ku kira ni.
Wani ƙarin abin daɗawa masu bibiyar mu a wannan shafi, kusan kafatanin rabi kaso 90 na waɗannan matasa da suke aiki a wannan guri, yawancin su al'umma ne da suka fito daga unguwanni da suke kewaye da ita wannan unguwa Tukuntau, musamman unguwar Tunga, wanda kusan kawo yanzu waɗanda ake cirowa daga cikin wannan guri duk waɗanda suke shaida su suna bayyana cewar al'umma ne da suka fito daga unguwar Tunga a daidai wannan lokaci. To kai tsaye masu bibiyar wannan shafi, za mu kawo muku yadda za mu tattauna kai tsaye da shugaban ƙaramar hukumar Gwale na riko, wanda kuma kamar yadda muka ambata muku dama tun sanyin safiya da wannan lamari ya faru yana gurin da tawagarsa, wanda gashi kai tsaye za ku je da za mu tattauna da shi.
Eh, mun ce mun kashe wutan ne. Daga ce musu kira.
Da muka je a daula ana tonowa wani gurin da ya to ya maki wasu su gaba. Wanda bai san me yake ba ne ba aiki ya shiga zauna a cikin
Ai shi kansa yanzu ya daki wannan katangar ta faɗi, shi ma wanda yake cikin wannan katanga ya kauce, ba ta da ƙarfi yanzu.
Yana cikin wajen aiki. Wannan jaraba shi kan kayan aiki ne ya cuci wasu. Wanda suka zo sun farko sun ce sun da suka zo abu wasu suna
Suna yana jin zuwa.
Amma ba kayan aiki da za a yi.
Ana jiyowa.
Wallahi. To ko mun san da na farko da aka ciro da ransa aka ciro. Eh, da ranshi. To kai tsaye yadda wannan tattaunawa za ta kasance da shugaban karamar hukumar Gwale wanda ya ziyarci wannan guri a daidai wannan lokaci.
So inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya alal hakika wannan abu ba bai mana daɗi ba, kuma ba mu ji daɗi ba, kuma al'umma ba su ji daɗi ba. Wasu ma da ganin yadda abun ma mutane aka zo ba a ji daɗin haka ba. So take shi mai girma gwamnan jihar Kano, kowa ya sani cewa ya yi tafiya, amma deputy gwamna a jiya ya dawo da daddare. Ina kan hanya ta ta duba ibtila'in ake gaya min wannan ibtila'i. Yara sun zo suna aiki, gashi.
Ta gaskiya shine wannan bene a nan gurin hawa biyu, ka kalli irin rodin da ake sawa kuma ɗanyen ɗakin, Alaji.
Bene ne hawa biyu. Mai hawa biyu.
Wannan son zuciya da me yayi kama. Wannan gaskiyar magana a da shi kansa injiniyoyin da man da yake aikin wannan kuskure ne ba ƙarami ba. Ko ni da ba injiniya ba da na zo na ga wannan rodukan ba zan yarda da samun wayannan abubuwan. Ballantana injiniya, kuma kai da kake aiki a gurin ka zo ka ga cewar an maka wannan abun ba za ka yi magana ba. To son kuɗi kake, kana da kuɗi ka zo kana wannan ginin, yanzu ya danna yayan mutane.
Mutum 12.
Mutum 10 duk suna ƙarƙashi, an tono mutum biyu sun mutu, yanzu gashi ana ci gaba da tonowa. Yaya za ka yi da rayukansu da abubuwansu da suke yi? Ya faru.
To amma a naku ɓangaren da akwai wani wato mataki da za a ɗauka ne ganin cewar
Gaskiyar magana wannan abun ba za mu bari ba. Gaskiyar magana wannan abun ba za mu bari ba. Shi ne gaskiyar zance. Gaskiyar magana mutum 10 su zo leburanci, ka zo kana kallo ginin nan naka ma bai bushe ba. Ɗakin ɗin ka ci gaba da ɗora abu. Alhaji, ka duba rodin yadda yake abu. Saboda haka immediately yanzu na yi magana da su land officers ɗinmu su zo su duba mana meye ma ya causing wannan abu. Kalli inci nawa ne shi kansa rodin da aka sa aka yi gini. A ce ga baki ɗaya gini ya zauna ya danna mutane da suke aiki a gurin hawa biyu, Alhaji. Wannan akwai ban mamaki, akwai sakaci na shi injiniyoyin da suke wannan aiki.
To misali su ɓangaren wa'inda suka rasa rayukansu, akwai wani abu da za a yi ne ganin cewa an kwato wa iyayensu?
Shi ne abin da muka ce ba za mu bari rayukansu gaskiya su tafi a banza ba. Musamman ma ni shugaban ƙaramar hukumar Gwale ba zan bari ba wallahi. Ka ji ma na rantse maka. Saboda haka wayannan mutanen sai na tsaya, shi yasa na zo na tsaya in tabbatar da mutum nawa ne. Sassu suna da iyali, sun fito leburanci. Ana amfani da su da guminsu da energy ɗinsu. So dan za ka biya su a nawa za ka biya su? 3,000, 5,000. Yanzu sun rasa rayuwarsu, duk sun mutu. Mutum ɗaya ne bai mutu ba. Sai wanda aka tono yanzu, kafin a tono su ba wanda ya sani sun mutu ko ba su mutu ba. Saboda haka wayannan abubuwan da kake gani Alhaji son zuciya ne. Saboda haka a cikin son zuciya irin wayannan abubuwa za mu claiming akan cewa ba mu yarda ba. Wayannan yara namu ƴan ɗorayi ne, sun zo suna sana'a, maimakon su tafi suna iskanci ko suna wani abu, sun zo an ɗebe su suna leburanci suna neman abinci. Ku yi abu ingantacce mana da idan sun zo za su samu abin da suke buƙata. Su zo lafiya ma su yi muku aikin cikin lafiya.
Da Allah zan ku baya.
Su hau benen naku ma su hau, amma wannan bene hawa biyu Alhaji, ka duba wannan rodin nan ka duba ka ga yadda yake.
Ofisa, yanke nan ka kora su. Nan wajen. Yi nan.
To amma wannan rabul wasu suna iya cewa asalin irin waɗannan gine-gine suna samuwa sahalewa daga gwamnati ne. Shin wannan naku ba shi da wannan bai da lasisi daga gwamnati ne?
Bana jin wannan abin da aka fara, ka duba a lungun da yake. Idan mun sahale maka za ka zo ka yi kai ko ba za ka zo ka yi ingantacce ba. Ai mun mu baka izinin gini ne. Ko gwamnati ma ta sa KNUPDA za ta baka izinin gini ne. Kuma ka gaya mata ga plan ɗin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kuma injiniyoyin da za ka ɗauka ai su masu ilimi ne. In na da ka KNUPDA ka je za ka je ka ɗauko injiniyoyi ingantattu su zo su yi ma wannan abubuwan ba zai faru ba.
Daga ƙarshe honorable, menene fatan ku ga su al'ummar yanki?
Wannan al'umma yankin muna jajanta musu, wayanda suka mutu Allah ya ji kansu.
Amin.
Allah ka yi musu rahama. Wayanda suke asibiti wannan ni na san ma mai gurin kai tsaye, ba na son kama ma suna kai tsaye ko kuma in ce ma ga abin nan, amma ni na san mai gurin kuma ya sani.
Amma wannan rabul an kai ga gano mamallakin wannan guri kuwa?
Saboda haka magana ce guda ɗaya, wayannan mutane da suka zo rayukansu suka tafi ba za mu bar rayukansu su salwanta a banza ba, domin magana ta gaskiya ka zo nan lungun nan ɗan gurin nan kana yin awa biyu gini bai bushe ba, ka zo ka sa gini ya zo ya danna mutane. Magana ta gaskiya wannan abin dole sai mun bi, sai mun san bai yiwuwa. Kalli yadda ake tono, kalli yadda ake tono mutane, kalli yadda ake tono mutane. Alhaji, kalli kamar biskit ba siminti, yashin babu, kamar ma ginin yashi aka yi. Wannan ba daidai ba ne ka ce wai a bari. Kalli rodin inci nawa ne siriri.
To muna godiya.
Masha Allah.
Kai tsaye tattauna da shugaban karamar hukumar Gwale na riko, wato Honorable Abubakar Mojo kenan, wanda kuma tuni za a iya cewa ci gaba ake da haƙo waɗannan al'umma da suke zaune ko kuma aka ce gini ya danne a wannan guri.
Akwai tashi hankali.